Kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, game da sha'anin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano da kuma wato sha'irai, wato masu yabon Annabi kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kiran da zan yi a nan zuwa ga mai girma gwamna shine harka ta yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam harka ce wadda take da matsayi a addini. Tana da matsayi a addinin Musulunci ta yanda ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa wa mai yabonsa kujera a masallaci don ya yabe shi, don kuma ya mai da martani ga maƙiyansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmomi masu girma game da mawaƙinsa Hassanu ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda yake mara daraja a cikin addini ba. Ibada ce mai girma wadda take bada matsayin da ba kowace ibada ce take bayarwa ba. Ba so nake in tsaya dogon bayani akan matsayin haka ba, amma dai ga wanda duk ya ɗan bibiyi karatuka na hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin yabonsa, to za a ga irin abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga masu yabonsa na alkhairai da falala. So a haka ne, a sabila da haka ne nake ganin girmama wannan aiki, wannan ibada mai girma, yana da kyau ga mai girma gwamna ya yi duba na tsanake, wataƙila ko ƙarƙashin kwamishina na addinai, a samar da wata hukuma wadda za ta ƙunshi wato kula da lamurra na sha'irai masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a raba wato ita wannan harka ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cire ta ƙarƙashin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, tare da dukkan girmamawa ga ita wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i da kuma shugabancinta. Muna yaba musu, suna yin ƙoƙari ƙwarai da gaske a fannin da suka fi ƙwarewa, fannin harkokin fina-finan nan da waƙoƙin siyasa da shauransu. So amma wannan harka ta addini, tare da dukkan girmamawa, yana da kyau a ce an samar da maluma na addini, manya-manyan malamai. Kano gari ne malamai na addini, da kuma su mawaƙan a cikinsu akwai manya-manyan malamai su ma, irin su Sheikh Hafiz Abdallah da ire-irensa, wanda ya kamata a samar da hukuma wadda ita ce za ta kula da wannan sha'ani na mawaƙa. Wannan ina ganin kaman yana da kyau mai girma gwamna ya duba na tsanaki akan wannan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a samar da wata hukuma ita ma wadda take da alaƙa da mawaƙa, ta yanda in mawaƙi yayi wani abu ko yayi wata waƙa wadda aka ga ta saɓa, wannan hukuma za ta kira shi ta zaunar da shi ya ba ta amsa akan wannan abu da ya faɗa a cikin waƙa. Idan an ga kuskure, sai a sa shi ya cire, kuma ya fito ya sanar da mutane cewa a cire wannan kuskuren. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki mai girma gwamna, ya riƙo da hannunsa zuwa abin da yake daidai, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum.
Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyuɗi, shine kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga mu muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da ya zo kafa mana hujja da shi. Ga Hawi lil Fatawi. Da haka ni ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo Dalailin Nubuwa, ko na kawo na littafi na Kastalani, ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna na ba musamman ba, shi ne abu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa na huɗu, Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni, da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da saha. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi, yanzu idan ƙarya ne musu, Kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana? Wannan shine abin da yake ƙasa. Lokaci yayi.
To alhamdulillah, mun ji bayanai daga dan uwa Malam Tajul Izzi, inda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi, har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisin. Wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi, kamar yadda Malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin bayanansa. To alhamdulillah, saura zagaye na biyu, za mu je ga dan uwa sai Malam Usman.
Alhamdulillah.
Kana da minti 5 a yanzu da za ka yi ɗauraya akan abubuwan da ya faɗa.
To, alhamdulillah. Wato duba ga abin da duk kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi, in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar ma Ibn al-Arabi ne ya fara faɗanta shi wani hadisi. Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ya fara faɗa wannan magana. Kuma shi Ibn al-Arabi, wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki da abin da yake faɗa cikin wato Jawahirul Ma'ani, yana cewa alkaunu a ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashara al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai kira hadisi, shi ya fara maganarsa. Sannan sai aka zo kansu wayannan malaman da duk wanda ya kawo ba sika ba ne wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi. Duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujja ba. Yana da kyau ka ɗauki littafin karanta Ajiluni. In kai fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya ƙare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun, to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune, in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wajen. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alkur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilam malaman musallahu. Suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita, ina karyata Alkur'ani, fa alam, ya kai dan uwa, ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin zai zama ƙarya. Wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan aka ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Inda gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'ana wani Alƙur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne faɗa ko? Yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq sai Allah ya ƙara cewa bal yanzuru al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi, mai tuntukuɗa juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi. Sannan maganar adili ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na to na nuna duniya cewa ni kaina na yi baitoci a kansa, amma da na karatu sai na fahimci ba daidai ba ne.
Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ice kullukum min Adam, sai ce wa Adama min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karyata wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba Qur'ani. In kaga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu, ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu da babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu sutta ne wannan.
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sutta.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya su kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce ba ne, saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajiluni da malam ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Rage waye?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajiluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajiluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abinda nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin Suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi annabi Adamu, sannan bayan ya yi annabi Adamu ya halicciwa Hawwa'u daga jikin annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan malam yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba'a ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma ne zai akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun ne fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintunan ka sun cika, kai ma ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Bayan wannan.
Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin ba. A yi zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Gata sai ya ce ga gurin, ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawa ta zamo haka wallahi.
Nuna wannan.
Wando da hakan ta tabbata.
Ɓangaren mun cika mana.
A ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin.
A duk abin da malamai magabata suka faɗa na kawo shi ga shi a rubuce.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma nan na ga cikin littattafai
A ina nuna, ina duba, ina karanta.
A ba nuna haka ba. In malam yana buƙatar shawahid ne, to kamar yadda afuwa tunda malam ta bai yana Iya nunawa.
Wanda ke buƙata zai iya samu.
Eh, kun san.
Abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi lil Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza, gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka muka na nuna na faɗa.
Misali, a takarda ce ai, takarda ko kowa zai iya yi.
Takaicewa ne, akram kallah.
Misali da ina so, ina zuwa, zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na na ji tunanin abin ya zamanto haka, sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi, yana faɗar sunayen littattafai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su. To alhamdulillah, Allah ne saka muku da alkhairi.
Hawi ɗin shafi na 325.
Kowa ya yi. Littafin ne babu kawai ba ku zo da shi.
Masu saurare su Masu saurare suka duba za su Ai, takaicewa ne wannan.
Na so a ce kun zo da shi. Shi ne zai ba mu a cikin wannan, amma babu komai. Ai mintunan ku ya kare, wannan ko mintunan mu ne. To da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama, wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
To amma kan kala.
A ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi kuma ya ce kaza, misali a Dalailin Nubuwa da na faɗa, mujalladi na kaza, kuma gashi a Jiluni a littafin sa Kashful Hafa da na faɗa, kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da malam ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, sai ya ce mana haka yake, kaza ne, sai ka kuma ga gurin. Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku, kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan maganar ba a wannan, don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai a kowa ya ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja da aka ce ɗin a kawo, kowa ya zo kuma ya ce ga gurin, ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani ɗin mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne ba. Amma inda nushar ka zo mana da ita, ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗi ta, ga abu wannan, ina ganin da ya fi fito da abin clearly yadda yake. Amma ba hakan, gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Jumala Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan.
Allah ya saka da alkhairi, dakta. Kuma kamar yadda kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so ɗan yi magana, fage in aka ce na ɗalibai ne na ilimi, to idan ka ba kai istishhadi, ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi na ɗalibi ya shigo da takardar rubutu. Wanda ake buƙata, idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai ɗaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yi da wannan ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka riƙa referring. Duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa source to the source, ka ce ga source da ka samu shi, ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu, na abubuwan da suke kawo, misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin, ga wurin, duk da tattaunawa da ta yi gajarta, abin zai ba da wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi dama su za su ɗauka, sun san wannan abu. Kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya, ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasabta masa shi, ka ce ya faɗa, wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya, duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa, alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna a haka. Yanda abin ya tafi, insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a tattauna irin wannan a samu dama, tun da yanzu ne farko, dole za a samu wasu 'yan, shi yasa ga koda a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya baka yi ɗalibi, zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da za ka yi internal, shirin da za ka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka goge. To yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin, wala Allah zai fi haka tun da ka tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Yawwa, kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka ne ta malali Kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa Malam Usman ya bayani cewa malami kaza ya ce. To amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin, za mu so in an faɗa a nuna mana, a ce ga wajen. Ai matsala ce ake yanzu, in ka faɗa kowa zai iya kirkirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza, a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abun. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku ƙara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar da muke muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali ba ne, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali, lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu yu, aka ce har gaban sarkin Kano, kaza kaza kaza, ya ce eh, shi ma fa ba fa shi ya faɗa ba, kaza ne, Allah ya ji kansa, kaza ne, ga inda ya gani, ga inda ya gani. Saboda haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu, wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzan Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da arjin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wataƙila za mu ƙara fada da abin, mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai, kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙariya, domin wannan ƙariya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗa, ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba, ka ƙyale waɗannan manyan su yi maganar su, mu ƙaru mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa. Ina zuwa. Hajiya nan ka. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa ba. Har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗoro.
Malami.
Kwarai kuwa.
Ka ji abin da malam
Wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, ka yi Idan mutanen da suke da yawa, kana ji Malam Usman, ka yi haƙuri.
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
A yi mun uzuri, a yi mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita
Kowa a cikin su zai yi tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa babu
sallama to su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi Wallahi na rantsu da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kala shi ya kwanta munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zama mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa.
Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
Ai, tunda kuka mu zo mu zauna. To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Kuma ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah ya kan tambaya ɗaya.
A ba zan.